Yayin da ake shirye-shiryen fara bukukuwan sallah, wasu teloli sun bayyana yadda suka samu ayyuka kuma suke gudanar da ayyukansu na sallah a shagunansu da suke gudanar da ɗinki. Wasu teloli da suka hada da Abdulrahman, Malam Abubakar da Malam Isa sun bayyana mana cewa.
Alƙawari kan ni kan gaskiya ina ƙoƙarin cika, amma in an bani kuɗi. In ba a bani kuɗi ba.
Wato ita gaskiya wanda suka kawo da wuri ana cika alƙawari, wanda suka makara su ne.
In dai ka sola ma na saka ga ta saboda bai sami mutum yana da sola tun daga safe har ƙarfe 10 dare zan yi aiki na fara.
Kuma an kawo aiki Duk da matsalar da ake da shi na kuɗi, an kawo aiki sosai.
A sosai ma na samu kuɗi a tun da.
Ya batun cika alƙawari?
Alƙawari kan na gaya muku ga sola ta samu ga alƙawari ya cika, sai dai in baka ga kuɗi ba fa to alƙawarin ka yana cikin kwali shi ne.
Gaskiya ni dai alhamdulillah na samu alheri sosai.
Shi ma wani wanda ya ba da ɗinkin sallah da ya zo karɓar ɗinkinsa ya bayyana mana cewa.
Yanzu dai na zo na samu an gama. Insha Allah an cika alƙawari. Eh, gaskiya alhamdulillahi a wannan fannin kan gaskiya sun yi ƙoƙari. Don sun cika alƙawari, gashi kuma yara za su samu kayan da za su yi sallah. A na farko gaskiya ina godiya ga Allah. Sannan kuma su ma ina gode musu da kuma ina ƙara kiransu da su dage wajen tsara aikinsu don cika kowa alƙawari.
A yayin da ake shirye-shiryen bukukuwan sallah da teloli sun jaddada cewa za su cika alƙawuran da suka ɗauka don al'umma su gudanar da bukukuwan sallah da sabbin kayayyakinsu. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV daga Gombe a Najeriya.